ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya wa Allah maɗaukakin sarki wanda yake tsara al'amurra, mai ikon kowa da komai, wanda cikin amincewarsa da yardarsa da ganin damarsa ya ba mu damar halarta wannan majalisi mai albarka wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a daidai wannan lokaci, a wannan rana ta Talata, wadda take 13 ne ga watan Ramadan, wanda yake dare na 14 a cikin wannan wata mai alkhairi, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda yau kuma muna 4 ga watan 3, ga watan 4, 2023, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci mai taken Masjidu Da'awat wal Irshad da ke wannan anguwa ta Cité Député a nan San Metar a nan birnin Yamai. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu da fahimtar ayoyin Ubangiji da kuma ƙoƙari wajen fassara su kamar yadda magabata suka fassara su, da kuma ƙoƙari wajen aiki da abin da muke faɗa a cikin waɗannan kwanakin a cikin wannan wata mai albarka. Jiya mun kwana ne a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Mun tsaya ne ƙarƙashin aya ta 212, wanda yau bi iznillahi ta'ala za mu tashi aya ta 213 a cikin wannan sura, Suratul Baqara. Ba za mu ba da tambayoyi da amsoshinsu ba saboda lokaci ya tahi, sai dai a jira mu gobe insha Allah. Idan Allah madaukin sarki ya samu na da sauran kwanaki, lumfashinmu ya kai wannan lokaci, insha Allah za mu zo da tambayoyin da 'yan uwa suka turo. Bayan Allah madaukin sarki ya muna labari, ya ankarar da mu da cewa su kafirai an kawaita musu rayuwar duniya, an kawaita musu ita, kuma har sai ya kasance suna izgili ga waɗanda suke masu imani, na cewa Allah maɗaukakin sarki su sun ga wani ci gaba da dukkan wasu dangogi na ni'ima da dukkan wani ci gaba da ake samu, sai suna ganin kamar su sun fi kowa. Duk wani hali na jarabawa da al'umman musulmai ke fadawa ciki, wannan sai yana nuna musu kamar cewa wannan addinin na musulunci ba gaskiya ba ne ba, addini ne na ƙarya, kamar da suka riya, har ya kasance sai suna ma masu imani izgili. Allah maɗaukin sarki kuma sai ya ankarar da mu cewa wannan izgili da suke yi ma masu imani a nan duniya, Allah maɗaukakin sarki zai fifita masu imani ranar tashin kiyama. Allah zai fifita masu imani ranar tashin kiyama. Shine sai yake cewa wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama. Masu imani, masu taqawa, masu jin tsoron Allah za su kasance suna sama ga waɗanda suke kafirai, waɗanda aka ƙawaita ma rayuwar duniya. Allah kuma sai ce in arziki ne kuke gani, Allah shi ke arzitarwa ga wanda ya so cikin bayinsa. Ba wani so ba ne ba, ba wani fifiko ba ne ba dan Allah maɗaukin sarki ya fifita wata ƙasa ko ya fifita wasu al'umma akan wasu. Ai shi yasa Ubangiji yake cewa laula an yakuna nasu ummatan wahida, da wai ba dan mutane su koma al'umma guda ba su yi ta kafirci, kowa ya zamanto yana da kuɗi, da Allah sai ya sanya duk wanda ya kafirce ma Allah, Allah zai sanya sa, zai ɗaukaka sa. Laja'alna liman yakfuru birrahman Allah ce da sai mun sanya waɗanda suka kafirce ma Ubangiji mai rahama, za mu sanya musu dukiya, hatta gidajensu da ƙofofinsu za su yi su ne da azurfa da zinariya. Ba dan Allah maɗaukin sarki ce cewa duk kowa shi koma kafiri ba. Kaga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa nan duniya da muke gani ba ta kai fiffiken sauro ba kima wurin Allah, ba ta kai fiffiken sauro ba. Kaga duniya ba bakin kowa ta ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yakan ba dukiya ga wanda ya so, amma yake ba wanda ya ga dama, musulmi a bashi, kafiri a bashi, amma sai yake cewa imani Allah bai bayar da shi sai ga wanda yake so. Wannan wai duk lallashi ne, an karar da masu imani ne da cewa kada su rudu da abin da kafirai suke da shi na arziki da na tattalin arziki da na ci gaba da suke samu cikin duniya. A'a, ranar tashin kiyama kuma za ku rama, kuma za ku yi mi, kuma za ku rama. Ai cikin Suratul Mutaffifin shine Allah ke cewa innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Wai waɗanda suke mujrimai, mutanen banza, za su rinka baiwa suna ma masu imani dariya. Wa iza marru bihim yataghamazun, har in sun wuce za su rinka musu izgili, ana zumɗe, ana juya baki, suna musu izgili. Allah maɗaukakin sarki yake cewa akwai ranar da su ma masu imani za su yi musu izgili, za su rama abin da sun kai musu. Allah ka gafarta muna. Allah yake cewa kanan nasu ummatan wahida.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه.
Na'am.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah yake cewa kanan nasu ummatan wahida, al'umma sun kasance al'umma guda. A da mutane sun kasance kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ne da al'umma guda. Fa ba'atha Allahu nabiyyin, Allah maɗaukakin sarki sai ya sabkar da, ya turo da manzanni, mubashirina, suka zo suna masu gargaɗi, suna bushara da aljanna, ku bi Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, za ku dace da rahamar Ubangiji. Wa munzirin, kuma suka zo suna ma al'umma gargaɗi da cewa wanda ya yi kaza, wanda ya yi kaza, aiki iri kaza, Allah zai shigar da shi azaba mai tsanani. Allah sai ke cewa wa anzala ma'ahumul kitab, kuma sai muka sabkar tare da waɗannan manzanni, muka sabkar da littattafai, bil haqqi, Allah ke cewa da gaskiya. Da wani dalili? Allah ke cewa li yahkuma bainan nas, domin waɗannan littattafai ko waɗannan manzanni su yi hukunci tsakankanin mutane. Wani irin hukunci? Allah ya cewa fi makhtalafu fi, na daga abin da suka yi saɓani cikin waɗannan littattafan ko abin da suka yi saɓani tsakankaninsu. Wannan abin da wannan aya ke karantar da mu cewa kamar da aka samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, wanda in muka duba a cikin tafsirin Ibn Kathir ya kawo wannan hadisi ƙarƙashin wannan aya. Abdullahi dan Abbas yake ba da labarin cewa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Adam, babanmu Annabi Adam, kusan ƙarni 10 tsakanin Annabi Adam zuwa ƙarni 10, a duk lokacin tauhidi ne, Allah ake bauta kadai, ba a hada Allah da kowa. Ƙarni 10 kusan shekara 1000, tunda in muka ɗauka duk ƙarni yana da shekara 100, ƙarni yana da shekara 100, kenan kusan shekara 1000 aka yi duk tsantsar tauhidi ne, babu shirka, babu bautar wani Allah.
Ana nan, ana nan, shine Allah ke cewa kanan nasu ummatan wahida, mutane da sun kasance al'umma ne guda. Menene ake nufi ummatan wahida? Al'umma ce guda da take bautar Allah shi kadai, ba sa shirka, ba sa shirka, ba sa hada Allah da kowa, Allah kadai suke bauta zuwa gare shi kadai, babu mushrikai, babu masu bautar wani Allah. Ai fakhtalafu, zaka kaddara fakhtalafu, yanzu daga baya sai aka saba, aka koma bautar wani Allah. Fa ba'atha Allahu nabiyyin, shine sababin da Allah ya sa sai ya turo manzanni. Ba ana nufin ba cewa ai al'umma sun kasance al'umma guda, ba sa hada Allah da wani, kuma sai Allah ya turo manzanni. Kaga wannan sai zamanto cin karo kenan. Zaka kaddara kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu, ai al'umma da sun kasance al'umma guda ne masu bautar wani Allah, sai suka saba ma bautar wani Allah, yanzu sai Allah ya turo da manzanni. Ai in muka duba hatta zako annabi Nuh, bayan annabi Nuh alaihi salam bautar Allah ake yi kadai, babu mushrikai, babu masu bautar wani Allah. Sai da aka samu shaidan ya zo bayan annabi Nuh ya shuɗe, sai shaidan ya zo ya sawwaranta ma, bi ma'ana kahin zako annabi Nuh alaihi salam, shaidan ya sawwaranta musu cewa ai ga wasu al'ummomi da suke salihan bayi ne, mutanen na wannan al'ummar sai suka sassaƙa, suka yi hotunansu ta hanyar yin gumki, ta hanyar mi, ta hanyar yin gumkinsu, a yi su ba don komi ba, su waɗannan al'ummar sun yi su ne don a tuna da su mutanen kirki ne salihai. Mutanen mi, mutanen kirki ne. Aka yi su, aka sanya su kamar matsayin in an tuno, in ana buƙatar mabiya sun zo baya, kamar a ce tarihi, in ɗiyanmu ko jikokinmu sun zo sai mu ce kun ga wannan mai suna kaza, kun ga wannan mai suna kaza, mutunan ƙwarai ne, salihin bawa ne na Allah maɗaukin sarki, mai bautar Allah shi kaɗai, mutum ne na ƙwarai nagartacce, malami ne bal daga cikin al'umma. Sai suka yi su akan haka. Tahiya na tahiya, ana ganin kamar tarihi ne, sai shaidan ya zo ya take sanya ma waɗannan al'umma da ke biyowa baya, ai kakanninku da mahaifanku waɗannan su suke bauta, su suke ni bauta, ba Allah ba suke bautawa. Daga ƙarshe sai ga waɗannan mutanen sun koma bautar waɗannan mutanen da aka sassaƙa su ko aka yi hotunan su domin tarihi, domin tunawa da su, sai gashi sun koma bautar su. Sun koma mi bautar su, wanda shine maksudin aiko annabi Nuh alaihi salam, shine aiko annabi Nuh na cewa su bar bautar waɗannan gumakan, waɗannan salihan bayi da aka sassaƙa su ba don komi ba don tunawa da aikin da suka yi, irin hidimun da suka yi ma addini. Yanzu sai suka koma waɗannan suna bauta musu. To wannan aya abin da take kira, abin da take nuni shine kanan nasu ummatan wahida, da mutane sun kasance al'umma guda ne masu bautar Allah, ba sa hada Allah da kowa, ba sa shirka. Yanzu daga baya fakhtalafu, sai suka koma bautar wani Allah, suka saba akan aqidar da annabawansu suka hada su, suka aza su akai. Sai Allah ya ce fa ba'atha Allahu nabiyyin, sai Allah ya turo da manzanni. Allah ya turo da mi? Allah ya turo da manzanni dan su yi mi? Dan su hau da mutane bisa ga bautar Allah shi kadai, su jayo mutane daga halaka, daga bautar wani Allah, su dora su zuwa ga tsantsar tauhidi. Shine fa ba'atha Allahu nabiyyin, Allah sai ya turo da manzanni mubashirina. Waɗannan manzanni suna bushara, suna cewa ku bar bautar wani Allah, ku bauta ma Allah shi kadai, za ku dace da rahamar Allah, ku bi Allah shi kadai, aljanna Allah ya yi tanadinta ga waɗanda suka bautar Allah shi kadai, ba su haɗa shi da kowa ba. Sai su koma kun ɓangare guda wa munzirin, kuma suna gargadar dukkan wani wanda ya mutu ba akan tauhidi ba, dukkan mi wani wanda ya mutu ba akan tauhidi ba. Allah yake cewa wa anzala ma'ahumul kitab, kuma bancin haka da Allah ya sabkar da waɗannan manzanni sai ya turo da waɗannan manzanni alkitab, ya turo da su da littattafai. Nan malamai suke cewa wannan alif da ake cewa alkitab, wannan jinsiya ce, alƙin nan ana kaddara shi kamar jam'i ne, wa anzala ma'ahumul kitab, kenan sai ya zamanto Allah sai ya sabkar da littattafai, ba littafi guda ba. Kaka gan shi kamar mufradi shi kadai, a'a, kutub zaka kaddara saboda wannan alƙin nan da aka samu jinsiya ce. Kenan Allah sai ya sabkar tare da waɗannan manzannin, sai ya turo musu da ni Ya sabkar da littafai bil haqqi. Allah yake cewa muka sabkar da littafai da gaskiya. Saboda ni li yahkuma, domin waɗannan manzanni su yi hukunci tsakanin mutane. Nami fi ma ikhtalafu fi, na daga abun da suka yi saɓani cikin sa. Allah da ya turo manzanni sai ya haɗo da manzannin nan da littafi. Littafi daga wa? Daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, domin a kautar da mutane, a fidda musu dukkan wani abu da suke gardama, wata jayayya da suke yi tsakankaninsu ta ɓangaren addini. Amma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba haka ba dai, wa makhtalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Ba su samu wannan saɓani ba, wa makhtalafa fihi, ba su samu saɓani ba a cikin waɗannan littattafan, illa allazina utuhu, sai waɗannan da aka ba littafai. Lokacin da suka samu saɓani shine min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, shine yayin da gaskiya ta zo musu bayyananna. Wannan Allah na inkarar da mutane ne, yana nuna ma mutane dangane da sharri na Yahudawa. Kafin zakkuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ikirari suke yi, tunda kun san su suna bautar Allah shi kadai ne, da Yahudawa da Kiristoci ba sa bautar gumuka, ba sa haɗa Allah da wani wajen bauta ta hanyar yin gumuka, tunda wannan bautar wani Allah ta asassaka gumuka, wannan ya samo asali ne daga ɓangaren Larabawa. Za ka iske Yahudawa Allah suke bautawa saboda suna da littahi. Za ka ga su ma Kiristoci Allah suke bauta shi kadai, saboda mi? Saboda suna da littahi. To wanda bai da littahi shine za ka iske yana in ya rasa abun bauta sai shi kirkiro abin da zai bauta ma, saboda bai da littafin da zai nuna masa cewa ga abin da zai bauta. Yanzu waɗannan Yahudawa da Kiristoci sai suka koma suna ta gurin Allah shi aiko manzo, Allah shi kawo manzo wanda idan ya zo za shi ƙarfafa su don su yaƙi waɗannan da suke bautar gumuka. Haka suka koma gefe suna roƙon Allah, Allah ya turo manzo wanda yake na ƙarshe, wanda zai zauwa da littafi domin su haɗa kai su yaƙi masu bautar gumuka. Kaga su na ƙwarai ne suke gani ko? To da Allah Maɗaukakin sarki ya turo manzon, da Allah Maɗaukakin sarki ya turo manzon, sai inda suka yi zaton, inda suka sa ran, inda sun kai tsammanin cewa za a turo manzon daga cikinsu, sai ba a turo daga cikinsu ba. Waɗannan Larabawan da suke gani suna bautar gumuka, suna bautar wani Allah ta hanyar sassaƙa gumki ko ta hanyar kwaɓa gumki, sai Allah ya turo manzo daga cikinsu. Kaga su mi suka yi tsammani? Saboda ɗaukakar su, saboda girman da ke gare su, saboda littafin da ke hannunsu, suna sa ran cewa daga cikinsu, daga cikin ƙabilarsu, daga cikin al'ummarsu Allah zai turo manzo. A'a, yanzu shi kuma Allah bai haka ba, saboda Allah fa'alu lima yuridi ne, Allah yadda ya ga dama yake tsarin sa. Yanzu Allah sai ya turo daga cikin wannan mutanen da suke gani na bautar wani Allah ta hanyar gumuka, sai ya fiddo manzo daga cikinsu. To yanzu da aka turo manzo daga cikin shine sai Allah madaukin sarki yake cewa ga su, wa makhtalafa fihi illa allazina utuhu, ba su yi saɓani ba a cikin waɗannan littattafan sai dai waɗannan da aka ba littattafan, kuma bayan gaskiya ta zo musu bayyananna. Dalilin da yasa suka yi wannan kangare, Allah sai yake cewa bagyan bainahum, saboda zalunci da yake tsakaninsu. Ba su sa ran cewa Allah zai turo manzo ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin Larabawa. Sun yi tsammanin daga cikin Yahuda za a hudo shi, ko su Kiristoci sun yi tsammanin daga cikinsu za a hudo wannan manzon. To sai Allah yake cewa ba su kasance ba sun yi wannan saɓani sai dai wannan littafin, waɗanda aka ba wannan littafi sun san suna da littafi, ga littafi da hannunsu, amma sai suka yi saɓani bayan cewa suna da masaniyar gaskiya ce bayyananna. Amma abin da ya hana su yin imani, abin da ya hana su karɓar addinin musulunci shine baghyan bainahum, saboda zalunci da keta da take tsakankaninsu. Allah sai ce fahadallahu alladhina amanu, kaga su masu imani sai Allah madaukakin sarki ya shiryar da su limakhtalafu fihi, na abin da suka yi saɓani a cikin su ko a cikin wannan littafi, min alhaqqi, na da gaskiya, bi iznihi, tare da izinin Allah. Masu imani su abin da suke fiɗa shine gaskiya. Duk inda gaskiya take, ga wa take, ga wane ne ko ga wani ko ga maƙiyinsu take, idan gaskiya ta zo za su yi imani da ita kuma za su kaskantawa. Kaga koma bayan sharri na Yahudawa da nami da na Kiristoci, su in gaskiya ba ga hannunsu take ba koko ba ga nasu take ba, ba za su yi imani da ita ba. To Allah ya ce su masu imani, fahadallahu alladhina amanu, sai Allah ya shiryar da masu imani limakhtalafu fihi, Na daga abin da suka yi saɓani a cikinsa, min alhaqqi, na gaskiya. Allah sai shirye da su tafarki na gaskiya. Saboda mi? Dama gaskiya suke nema. Dama mi? Dama gaskiya suke nema. Kaga mafarin ko mu ce abin da ke kawo husuma da jayayya cikin addini duka rashin mi? Rashin kauda mafita ko rashin ɗaura gaskiya ne a inda take, ko a ce masu jayayya tsakankanin su ɓangaren addini, da a ce kowane tsakaninsa da Allah gaskiya yake nema, gaskiya yake so, to sai a zo da littafin Allah maɗaukin sarki, a zo da sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, a baje, kowa ya zo da nashi dalili, inda gaskiya take sai kaga an bi, sai kaga mi, sai kaga an bi. To zaka iske galibi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi muna ishara gare shi, in an samu saɓani tsakanin al'umma, saɓani ne ɓangaren aƙida, ko saɓani ne ɓangaren abin da ya shahi ibada, ko saɓani ne abin da ya shahi ɓangaren mu'amala, to abin da ake so shine tunda abin nan addini ne, kowa ƙoƙari yake ya ce shi ke kan gaskiya, kuma kowa na ganin cewa yana da dalili, to sai kowa ya zo da dalilin shi, a zo da littafin Allah da sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, a zo kowa shi faɗi nashi dalili. To kaga abin da mutane ba su da galibi, zaka iske dukkan wasu masu yin saɓani, saɓanin su na menene? Na sarrai ne, ba dan Allah ba ake yin shi. Me Allah madaukakin sarki muna ishara? Aya sukutum Allah ya nuna mana cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai ce mi? Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wai in kun samu jayayya cikin addini, ni na ce kaza halal ne, kai ka ce haramun ne, ni na ce kaza sunna ne, kai ka ce bid'a ne, ni na ce kaza al'ada ce, kai kuma ka ce kaza ba al'ada bace ba, addini ne. To yanzu sai mu zo da littafin Allah, ni na ce addini ne, sai in kawo dalili na, mu duba wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, za mu ganin cewa ga inda Allah ya ce haka. Kai in gaskiya kake so, kai da kace ba addini ba ne ba, tunda yanzu an samo dalilin cewa addini ne, sai ka yi ni, sai ka watsar da abin da kake kansa, ka dawo ka rungumi abin da yake shine addini. To me kuke gani? Ba a haka, ba a haka. Galibi duk sabanin da zaka gani ana yi cikin addini, babu abin da ke kashi illa son rai, illa mi, illa son rai. Kowa yana son koko kowa na kin a ce wai ba shi ya faɗi ba, koko ba daga gare shi gaskiya ta hito ba. Wannan kuma sharri ne da shi dan ya riga ya samu galaba cikin al'umma. To Allah madaukakin sarki kaga sai nuna mana wannan ɗabi'a ce irin ta Yahudawa. A duk lokacin da mutane suka samu saɓani cikin addini, to kowa ya rungumi gaskiya, inda gaskiya take sai mutum ya bi. In mutum da yana kan kuskure, sai shi jaye wannan kuskure da yake kansa. Wanda shine ma daga dalilin da ke kawo malamai ke ganin cewa kamar irin abin da ake yi na munakasha, ko abin da ake yi na kowa ya zo da dalili tsakanin malamai, a zo a zazzamna a kewaye ana mubahala, kowa na kawo nashi dalili, ana munazara. Wasu ke gani kamar da Imam Ahmad yake cewa irin waɗannan abubuwa ba su da amfani galibinsu. Amfanin shi guda ne galibin shi, saboda mi? Saboda masu saurare ko masu kallo, in abu ana yin shi ne kai tsaye, ko jama'ar da ake yi dan su. Amma za ka iske duk inda aka yi mubahala, inda aka yi munazara, wani malami ya ce kaza da kaza, a ce dan kaza da dan kaza sun zo sun haɗu, kowa ya zo da littattafan shi, ana tattaunawa, kowa na kawo hujjojin shi. Baka taba gani ba inda aka watse kan wannan abun ya zamanto cewa ɗai ya gane cewa shi ke kan kuskure ya yarda da wancan. Babu, ba a taba yi ba. Wane shiga cewa lalle fahimtar da ni yi ko abin da ni zo da shi ba ni ke kan hujja ba, ba ni ke kan dalili ba, wane da ya zo da dalilansa su suke kan gaskiya, don haka na yarda na koma fahimtar da wane yake kanta, ko fahimtar da jama'a su wane suke kanta. Ba za ka yi taba gani ba. Ko da ya gane bai da gaskiya, shi yanzu turmushe ta zai yi, duk yadda zai yi shi lankwashe shi munakanci abin da ya yi, sai ya yi don ya zamanto a gane cewa shi ne ke kan gaskiya. Shi yasa malamai ke ganin waɗannan abubuwa da ake wani bi ba su da amfani, ba su da amfani, ba su da amfani. Shi yasa malamai za ka iske ba su cika tsayawa suna irin waɗannan abubuwa ba, sai in ya kama dole. Ko shi ana yi ne saboda mi? Saboda al'umma. In wani ya zo ya kautar da mutane kan gaskiya, Ya zo ya hidda mutane kan tafarki wanda yake shine daidai, kuma ya samu magoya baya, ya samu al'umma, ya samu jama'a waɗanda suke tare da shi. To ana yi ne saboda a kuɓutar da waɗancan al'ummar kan wannan. Ba mamaki akwai wanda yake kan wannan bisa kuskure, shi fahimtar da yake gani abin daidai ne, to sai a yi dan a ƙura wancan. To amma za ka iske shi wanda ake yi da shi har abada ba zai sare ba, ba zai sare ba, ba zai sare ba. Imamu Ahmad yake cewa ban taɓa yin irin wannan, ban taɓa yin munazara ba in tattamna da wani, face sai na yi tsammani, sai na ga inda shi ke kan gaskiya, sai na bi shi, sai na ce kai, ashe fahimtar da nake kanta ba ita ce daidai ba, taka ita ce daidai. To Allah maɗaukakin sarki ya siffanta mana siffa ce da irin siffa ta Yahudawa da Kiristoci, waɗanda Allah maɗaukakin sarki zai bayyana musu gaskiya ga ta bayyane, amma sai su kauce, su ki aiki da wannan gaskiya. Kuma ba dan komi ba, dan mi? Bagayan bainahum, saboda zalunci da hasada da ƙiyayya da ke tsakani. Allah sai ce amma su masu imani, amma su masu imani, waɗanda suke masu imani ne, idan gaskiya ta bayyana gare su suna komawa su bi wannan gaskiyar, su bi mi? Su bi gaskiya. Shine Allah sai ya ce fahadallahu alladhina amanu, Allah sai ya shiryar da mutane waɗanda suke masu imani, ya shiryar da su kan wannan abin da suka yi saɓani kansa. Da sun yi saɓani kan kaza, da sun yi saɓani kan kaza, amma da Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar da littahi, ko da aka zo aka kawo littahi aka karanta shi, sai mai imani shi shiga da shi ke kan gaskiya, ko shiga na cewa shi kan kuskure, sai shi ne sai shi rungumi gaskiya. Shine sai yake cewa fahadallahu alladhina amanu, Allah sai shirya da masu imani lima ikhtalafu fihi, na wannan abin da suka yi saɓani kan shi, min alhaqi, Allah sai ya shiryar da su kan gaskiya. Gawa? Bi iznihi, da izinin Allah madaukakin sarki, da izinin Allah. Kaga imani ne, in ka gane cewa kai ke kan kuskure, ka dawo ka rungumi mi? Ka rungumi daidai. Allah madaukakin sarki yake cewa wallahu yahdi man yasha, lalle Allah shi ke shiryar da wanda ya so, Allah shi ke shiryar da wanda ya so ila siratin mustaqim, kan hanya, kan tafarki wanda yake shine daidai, kan tafarki wanda yake shine miƙaƙe. Kaga wannan shiriya ce ta Allah madaukakin sarki. Allah da zai nuna ma ga gaskiya kuma ka yi ƙoƙari ka bi ta, da ba bisa kan wannan gaskiyar kake ba. Wannan menene? Shiriya ce ta Allah madaukakin sarki. Shi yasa wani yana ganin ga gaskiya na, amma ba zai iya binta ba. Saboda mi? Allah bai yi mishi gamdagatar da dacewa da kan hawa kan tafarki wanda yake shine daidai. Allah yake cewa am hasibtum.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah yake cewa am hasibtum, shin kuna tsammani, kuna zaton cewa an tadkhulul jannata, da cewa ku shiga gidan aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, irin abunda ya zoma waɗanda suka gabace ku, ku bai zo muku ba? Menene ya zo musu? Kamar a mai tambaya na cewa menene? Sai Allah ke cewa massatuhumul ba'sa'u, haƙiƙa talauci ya shafe su, wadarra'u, da cutoci, wa zulzilu, Allah madaukin sarki ke cewa mun jijjiga su, mun girgiza su, hatta ya kula rasulu, har manzan da yake tare da su, wallazina amanu ma'a, da masu imani waɗanda suke tare da manzan, suke cewa mata nasrullah, wai yaushe ne, a wani lokaci ne cin nasarar Allah maɗaukakin sarki zai zo? Suna tambaya. Allah yake cewa ala, ku sani ya ku waɗannan masu imani, ya kai wannan manzo, ku sani da cewa inna nasarallahi qarib, lalle cin nasaran Allah, cin nasara daga wurin Allah yana nan kusa, yana nan tafi. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da ke nuna ma dukkan wani mai imani da cewa Allah sai ya jarabce shi. Abin da ya kamata kowane ya kudurta ma kansa cewa sai Allah ya jarabce shi, ko ta wani fanni ce, ko ta mi, ko ta wani fanni. Wannan alkawali ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma kansa, wata sunna ce da Allah ya sunnantar ma kansa da cewa sai ya jarabci mutane masu imani. Allah da kansa yake cewa, in muka duba, yake cewa Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wai kai mai imani, shin al'umma ku mutane kuna tsammanin cewa an yutraku, cewa a ƙyale ku, an yaqulu amanna, kawai dan ka ce kai musulmi ne, kai mai imani ne, wa hum la yuftanun, ba za a jarabce ku ba? Haka kuke tsammani? A'a, in haka kuke tsammani to ku sake layi, ku sake tahiya. Ba ta yiwuwa ne Allah maɗaukin sarki ya yi ka musulmi mai imani kuma a ƙyale ka 100% duk jin daɗi ne cikin rayuwarka. Allah sai ce wala qad fatanna alladhina min qablikum, sai da muka jarabci mutane waɗanda suka gabace ku. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, kuma dalilin jarrabawar dan Allah shi gane masu gaskiya cikin imaninsu. Wala ya'lamanna mi kadhibin, dan Allah shi gane makaryata. Ka san wani lokacin da yake cikin talauci, lokacin da yake cikin halin kakanikayi, wani ya hibin Allah. Menene ya hibin Allah? Kuma haka ne tsarin yake. Za ka iska al'umma lokacin da suke halin kakanikayi, halin rashin lahiya, halin citoci. Wannan yana ɗaya daga cikin dalili, Allahu alam, da Allah yake jarabtar ma masu imani, da Allah yake jarabtar musulmai don su makalkale ma addinin su. Da an ba su jin daɗi irin na kafirai, da an ba su wadata da jin daɗi, da ba mamaki wallahi mutane za su lalace. Wani da kake ganin shi in yana da wasu wasu kuɗaɗe masu ɗimbi, masu yawa, masu kabri, wallahi ba zai bautar Allah yadda ya kamata ba. Wani da ka gane shi ya yi zamni ya rungume Alkur'ani, wani da ka gane shi ya shigo masallaci yana sauraron ayoyin Allah, wani da ka gane shi yana zuwa masallaci da an tadda kiran sallah ya zo ya game, wallahi talauci ne galibi. Wannan kuma ka auna ka gani, wannan kuma haka ne ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam fa masu kuɗi kaɗan ne wanda zaka gani. Yanzu ka duba ga mu nan zazzamni, yanzu ka duba gani nan wurin ga wane ne za a ce ya mallaki biliyan 1? A ce miliyar, a ce wane ne ke da miliyar guda a wannan wurin? Ba mamaki akwai, ba ku sani ba. Ba mamaki akwai wani da gare shi ba ruwan shi, ba mamaki yana da su. To haka Allah yake jarabta shi. Da za a baka irin waɗannan dukiyoyin, da baka da dama na zakuwa irin waɗannan majalis inda ake aikin alkhairi, ka zo ka zamna don ka saurari ayoyin Allah. Da kai da sallah in ba a hankali ba sai cikin gidanka. Da kai da sallah sai ka shi an tadda ya kama liman ma ya ce wala dalin, sannan ka fito daga cikin mota ka zo masallaci. Mai ƙoƙarin mai kuɗi nawa ne wanda kake gani ya zo wajen masallaci ya zamna yana sauraron ayoyin Allah? Mai kuɗi nawa ne kake gani inda ake aikin Allah, wajen wa'azi, wajen karantarwa, ya zo makaranta ya zamna ya shinhuɗa littafin shi yana saurare? Mutum nawa ne kake gani? Akwai su aiko. To in ka kilga mutum nawa ne za ka samu? Sai wanda Allah ya ma gamdakatar da rahamarsa. To bal ma Allah ya jarabce ka ya barka da talaucin ka, wallahi ni'ima ce daga Allah. Da Allah ya yi ka kana ganin wani mai kuɗi nan ya biya da mota da 'yan mata ciki, kana ta ganin haushin shi, ko kana ta ganin wasu abubuwa. To ba mamaki inda kai ne ma abin da za ka yi da ɓannar da za ka yi ta yi tashi. Kai ma dalilin da yasa baka yi haka dan baka da ni. To haka Allah yake ikonsa. Shi yasa duk ni'imar da Allah ya ma madaukakin sarki ka gode masa. To Allah yake cewa yana jarabtar mutane ne dan shi mi? Dan shi bambanta mutanen da suke kan imani na gaskiya da waɗanda suke mi kan imani na ƙarya. Sai Allah ya ce ai na jarabci waɗanda suka gabace ku, mun jarabce su don mu tantance masu gaskiya cikin imaninsu. In sun samu shin kuɗi za su bar bautar Allah? A'a. Ko in suna da talauci za su barin bautar Allah? A'a. To haka Allah yake jarabta dan shiga na masu gaskiya kuma shiga na mi makaryata. To shine Allah nan madaukakin sarki yake muna ishara, yake nuna muna cewa am hasibtum an tadkhulul janna. Kaga nan kai tsaye sai Allah ya kai shi ma da shiga gida aljanna. Wai shin yanzu kuna tsammani ku musulmai, ku da kuke zaune, kuna tsammanin cewa za ku shiga gida aljanna kurum? Walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum, irin abin da ya zoma waɗanda suka gabace ku, ku bai zo muku ba haka kurum. Dan ka ce la ilaha illallah kurum sai Allah shi ƙyale ka haka nan babu jarabawa. To wallahi tabbat sai Allah ya jarabce ka. Allah ya jarabce ka ta talauci, ko Allah shi jarabce ka ta ya baka dukiya, ko Allah ya jarabce ka cikin 'ya'yanka, A baka wani ɗa ɗani, ko Allah ya jarabce ka cikin matanka, a baka wata mata shi ɗaniya ta gallaza ma, ta ta'azabtar da kai, kuma ka kasa sakinta. Wasu dalilai da wasu abubuwa su ta tautaye ka, baka iya sakinta. Ta yi ma izgili abin da ya kamata ka sake ta kuma ka kasa, saboda wasu abubuwa da suke waruwa ba za ka iya ba. Allah ya jarabce ka da wani makwabci ya ta kuntata ma. Allah ya jarabce ka da wasu mutane da suke tare da kai su ta yi ma sharri, su ta yi ma kazahi. Allah ya jarabce ka da wasu muyagun mutane ko tare da kai. Allah dai ba zai barin dan adam ba ba tare da jarrabawa ba, kuma kowane ne sai Allah ya jarabce shi. In ma Allah kuɗi ya baka, wallahi sai ya jarabce ka. Saboda dan adam kowane ne cikin rayuwarsa ta duniya ba zai rasa jarrabawa, kowane ne, kowane ne. Kakka ga wani yana nan cikin jin daɗi, Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi wadata, Allah ya bashi wasu ni'imomi wanda kai kana ganin waɗannan ni'imomi abun yabo ne, wane yana nan cikin jin daɗi. Wallahi in ya zamna ya yi ma lissahi, ya yi ma bayani, ya yi ma budget na matsalolin da suke tare da shi, wallahi sai kai mamaki, sai kai mi, sai kai mamaki. Kuɗi da kuke gani ba su ne bajin daɗi, wallahi ba su kaɗai ne bajin daɗi. Ita natsuwa da jin daɗi cikin zuciya ne Allah ke sanya mutane shi. Jin daɗi ba kuɗi ba ne ba, alama ce da ake gani, alama ce. Kuma wallahi masu kuɗi da kuke gani galibi wallahi ba cikin kwanciyar hankali suke ba, ba cikin kwanciyar hankali suke ba. Ko ba da matsalolin mutane ba, kuɗin karan kansu, zamansu cikin gida ne ko zamansu cikin banki, shi kanka shi tashi hankali ne. Kuma baka sanin haka sai yanzu baka da kodala, wani hizo shi baka miliyan 10 shi muka masu, sai kayi kwana 2 na ji baka yi kwana ba. Wai wani malami ne da ake kira Muhammad ibn Ishaq yake ba da labarin wani bawan Allah da Allah ya ba sa dukiya. Dukiya Allah maɗaukin sarki ya bashi, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da ke taimaka ma al'umma duk da Allah ya ba su dukiya, kuma yana da masu mishi hidima. Yanzu in dare ya yi, can cikin dare, masu yi mishi hidima, akwai mai mishi hidima cikin gidan shi, mai kula da dabbobi ne, mai kula da ƙofa da hike da hice. Can cikin dare sai shi gan shi yana can yayi nan yayi nan tsake dare, tunda shi mai gadi dama ba a san shi da kwana ba ko sai in dai ya kama dole ya zo ya dan shi hida, kwanan nashi rabi da rabi ne. In ya farko sai shiga ga Alhaji can cikin dare, Alhaji ya gaza kwana, Alhaji wani bi hina zamne, sai kuma shiga Alhaji hina yawo cikin daki, shiga Alhaji ya yi can ya yi can ya yi can ya yi can ya yi can, sai kusan asuba. Oh, sai shi hina dibin shin menene wanga, Allah ya baka dukiya, Allah ya baka kuɗi, ga dukiya barjat, ga dabbobi, ga shanu, ga bayi, ga menene, duk abin da kace ai ana yi mashi, kuma ga bautar Allah. Ai wannan ni'ima ce. Ya samu haske guda biyu, wannan yana ta gani, shi na ta gani. Yanzu kai kuma Alhaji wani bi in ka hango inda mai gadi shi sai ka iske shi yana kwana, mai gadi na kwanan shi, sai kaga kai ga mutumin da ke yi ma hidima, kai ke biya ne, amma shi yanzu gashi shi na samu yana kwana, amma kai da Allah ya baka dukiya kuma gashi bai yin kwana. Da ya kwanta sai wasu abubuwa su zo tunani, kaza ya kamata a yi gobe, kaza ya kamata a yi, wane ya kamata a mai kaza, wane ya kamata a mai kaza. Yanzu sai abin ke ta bashi mamaki, yaya za a yi mutumin da bai da kodala, marmakon shi ne ya kamata ya gaza kwana, amma shi ke kwanan shi, amma shi yanzu gashi da Allah ya wadata shi, amma kwana ya kaurace masa. Yanzu yaya aka yi? Sai wannan alhajin ya kwaso wasu miliyoka, ya ce bari shi gani menene wai ko menene ke sa wannan, sai ya ɗauki kuɗi ya ba mai gadi masu kabri. Yanzu dare ya yi, Alhaji lokacin da ya saba lekowa shiga mai gadi na kwana, sai ga mai gadi zamni. Ana na ana na an jima sai ga shi ma mai gadi ya fara yawo cikin gida, shi nan shi nan shi nan shi nan shi nan shi nan. Da sahiya ta yi sai zo yana tambaye shi, yana cewa ya kai wani, na ga wani bi lokaci kaza kwana kake yi, amma shi na ga ka kasa kwana. Sai ki cewa wallahi Alhaji kuɗin nan ne da ka bani sun kana ni kwana. Kwana biyu bai samu ya kwana ba saboda mi waɗannan kuɗi da aka bashi. Shin gida zai barin su, banki zai kai, shin mi zai yi, mi zai yi, lisahi kwashewa ɗaya shi kai shi na naɗewa. To kaga menene su kan kansu ma Allah shi baka kuɗi wata jarabawa ce.
To ita jarabawa, ɗan adam duk yadda yake sai Allah ya jarabce shi. Sai dai abin da ya kamata shi mai imani ya sanya cikin ransa a duk lokacin da Allah ya jarabce shi, ya yi haƙuri. To shine Allah yake ce mana, shin wai ku masu imani, afa hasibtum, koko shin yanzu am hasibtum, shin kuna tsammani an tadkhulul jannata, ku shiga gidan aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum, shin irin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku, ku bai same ku ba? Haka kuke tsammanin shiga aljanna kurum arha, babu komi, babu jarrabawa? Allah ya ce abu ne wanda bai yiwa. To menene abin da ya samu waɗanda suka gabace mu? Sai Allah yake cewa massatuhumul ba'sa'u, Allah ya jarabce su da talauci. Alba'sa shine talauci. Allah ya jarabce su da talauci. Ga abu kana so amma baka da kuɗin sayi, ga abu da kake buƙata amma baka da kudala, babu jarabawa. Allah ya jarabce ka da babu. Wadarra, Allah ya ce kuma su kankansu kuma mun jarabce su da cutoci. Kai ta samun cuta, rashin lahiya, wanga na karewa, wanga na karewa, ko cikin 'ya'yanka ko kai kanka. Kai Allah yake cewa wa zulzilu, ba wai talauci ba kadai, ba wai bi ma'ana cutoci ba kadai, sai Allah ya dunkule mana ya ce wa zulzilu, an girgiza su. Dan a dunkule maka dukkan wani nau'i na jarabawa da kake zato, ba sai an bayyana ma shi ba, an dunkule shi wuri guda, wa zulzilu, an jarabce su, an girgiza su. Wai ka ji irin girgizawar da an kai musu. Allah yake cewa hatta ya ƙulun rasulu, wai har manzo wanda Allah maɗaukin sarki ya turo, manzo da kansa, wallazina amanu ma'ahu, da masu imani waɗanda suke tare da manzon, mi suke cewa? Mata nasrullah, wai yaushe cin nasara Allah zai zo? Wai ka ji irin magana fa, manzon Allah da kansa da masu imani waɗanda sun gaskantar da abin da Allah Maɗaukakin sarki musu alƙawali, su da kansu za su ce mata nasrullah, wai yaushe ne alƙawalin Allah zai zo? Ba wai nan suna ƙaryatar da cewa cin nasara Allah zai zo ba, a'a, wai sun jarabtu ne, sun fada cikin halin kakayi ne, wai ina ma alƙawalin da Allah ya musu na cin nasara, wai yaushe ne alƙawalin zai zo? Sun ga kamar jinkiri, an samu jinkiri na zawarsa. Ba wai suna ganin cewa yaushe ne alƙawalin da Allah ya musu ba zai zo ba, a'a, sun gaskantar da alƙawalin, wai shin alƙawalin ya yi jinkiri, ya Ubangiji ka kawo mana cin nasara, abinda suke so su ce kenan. Ba wai ba su gaskantar da alƙawalin da Allah madaukin sarki musu ba. Shine Allah yake cewa masu imani da manzo waɗanda suke tare da wannan annabin za su ce mata nasrullahi, yaushe ne alƙawalin da Allah madaukakin sarki ya yi muna zai zo? Mun jarabtu, mun wahaltu, yaushe Allah za ka muna ɗauki? Allah da kansa yake ba da amsa, Allah da kansa yake cewa ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, lalle cin nasarar Allah yana kusa. Abin da ake so mine ne? Ku yi haƙuri. Allah na yi haka ne don hijarabce ku, ya tantance masu gaskiya, ya yi mi, ya tantance waɗanda suke mayaudara, ya gane munafukai, ya gane waɗanda suke da ƙarya cikin imanin su ko ƙarya cikin musuluntar su da suka ce suka yi. Wannan shine. Amma a duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka, ya kai dan uwa mai imani, a duk lokacin da ka samu jarabawa daga Allah, ka sanya da cewa Allah ya san da jarrabawar da kake ciki kuma zai kama ɗauki, ko da an samu jinkiri, ko da an yi ni, ko da an samu jinkiri. Kada ka roka kana roƙon Allah, kada ka ɗoka kana biyayya ga Allah, kada ka ɗoka kana sallah, kana azumi, kana ƙoƙari wajen ibada, kana ƙoƙari wajen tabbaka sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wai ka yi zaton cewa Allah maɗaukin sarki ba zai jarabce ka ba. Allah maɗaukin sarki sai ya jarabce ka wallahi ta kowace hanya. Kada ka yi tsammanin cewa duk biyayyar da kake ma Allah, bal ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana wai masu yawaita biyayya ga Allah, masu koyi da sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, su Allah ya tsananta ma jarabawa. Daidai imanin ka daidai jarabawa da Allah zai ma. In ka gama Allah na ma sako-sako ta jarabawa, to imanin ka ma yana da rauni. Alama ta cewa ta mi imanin ka yana da rauni. Kaga an jarabce ka jarabawa sako-sako, alamar raunin imani ne. Bal Allah shi rinka jarabta ka. Shi yasa daga cikin magabata akwai waɗanda su in sun ga Allah bai jarabta su, sai su ce wai ko wani laifi suka yi ma Allah. Haka suke gani. In suka ga sun yi sati guda babu wata matsala, wani bai musu sharri ba, wani bai musu kazahi ba, ba su samu rashin lahiya ba cikin ɗiyansu, cikin dukiyoyinsu, babu wata jarabawa, sai su ce to eske imanin nan nasu ba sun yi ma Allah wani laifi ne ba, Allah ya musu istidraj.
Me Allah yake cewa? Wallazina kazzabu bi ayatina, sai yake cewa mi? Sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. Wai masu karyatar da ayoyin Allah, Allah ce za mu yi musu istidraji. Menene istidraji? Shine kana laihi, kana laihi, sai Allah shi ta kama ci gaba, Allah ya ta kama ɗaukaka, Allah ya ta kama abin nan, dan Allah shi kama ka da damƙo, shi damƙe ka da babban laihi. Sai ta Allah ce wa umli lahum inna kaidi matin. To Allah nan ya nuna mana da cewa duk imanin mu, duk irin ƙoƙarin da muke wajen biyayya ga Allah, to sai Allah ya jarabce mu. Saboda mi? Ya jarabci annabawa waɗanda suke su ne mafi soyuwa a wurin Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Allah yake cewa yas'alunaka.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah yake cewa yas'alunaka madha yunfiqun, wai suna tambayar ka menene za su ciyar, suna tambaya menene za su ciyar. Malumai suke cewa nan ma za yunfiqun ba ana nufi ɓangaren ciyarwa ba ne ba, abin da ake nufi su wane ne ya kamata a ciyar. Yas'alunaka, suna tambaya, ma za yunfiqun, wa ya kamata su ciyar. Abinda ayar take nufi kenan. Nan ba ana nufin ɓangaren ciyarwa ba, me za su ciyar, a'a, wa za su ba, wa za su ciyar daga cikin mutane. Abinda aya ke so ta nuna mana kenan shine yas'alunaka madha yunfiqun, suna tambayar ka shin wane ne za su ciyar, wane ne za su ciyar. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ƙul, ka ce musu, ma anfaqtum min khairin, abin da za ku ciyar wanda shike shine mafi alkhairi, wanda ya kamata ku ciyar, wanda ya kamata ku ba, wanda ya kamata ku fara da shi wajen ciyarwa. Allah ce falil walidaini, su ne mahaifa, mahaifa uwa da uba. In Allah maɗaukin sarki ya baka dukiya, ya baka hali, na farko wanda ya kamata shi fara ka ɗauke nauyinsa su ne mahaifanka, uwa da uba. Da suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ya kamata su ciyar, wa ya kamata su ɗauki nauyinsa, su fifita shi da saman kowa wajen badawa, wajen kula da in Allah ya baka hali. Allah sai ce daga cikin alkhairi, mafi alkhairi abin da ya kamata, waɗanda ya kamata ku ciyar da su, Allah ya ce lil walidaini, su ne mahaifa, uwa da uba. Allah ya baka hali, ka kula da mahaifanka, ka ba su gidan da za su zamna, ka kula da su abincinsu, ka kula da lahiyarsu, ka kula da sitirarsu, ka kula da dukkan wasu matsaloli nasu. In Allah ya baka dukiya, su ne na farko da ya kamata ka kula da su, ka kula da mahaifanka, saboda Allah maɗaukin sarki ya fifita su, ya ba su wata daraja da Allah yake raba bauta zuwa gare sa shi kadai, sai ya ce su kuma mahaifa a kyautata musu, ai biyayya gare su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayi khasara, yayi khasara, yayi khasara. Annabi ya faɗi wasu abubuwa guda biyu, yake cewa mutunan da watan azumi ya zo har ya wuce, shine yake cewa raghima anfuhu, wai hancin shi ya yi turbaya. Wannan saloli na magana, wai mutunan yayi khasara, ya zanta babbi, wanda Ramadan zai zo har shi wuce Allah bai gafarta masa ba. Ramadan har shi zo shi wuce Allah bai intar da shi ba, bai yi aikin da zai shiga cikin aljanna ba a cikin wannan wata har shi zo shi wuce. Wannan ya zan hasarar ne. Irin falala da alkhairai da irin ni'imomi da dangogin ibada da dangogin abin da ya kamata a samu shiga gidan aljanna akan a cikin Ramadan suna nan da yawa. In kana da dukiya akwai su, in ma baka da kodala akwai hanyoyin da zaka bi ka samu yarda Allah a cikin watan Ramadan. Sai ya zo ya wuce baka samu ba. Annabi ce kai hasara, ka zanta babbi. Na biyu, Annabi ce da wanda mahaifansa suna da rai guda biyu, ko mahaifiyarsa ko babansa yana da rai, bai yi biyayya gare su ba ya samu shiga gidan aljanna, shi ma wannan ya zan hasararre. To Allah yake cewa wanda ya kamata ka fara kula da su wajen ɓangaren kula, ɓangaren abinci, ɓangaren komi, biyan bukatocinsu, Allah ce falil walidain, su ne mahaifa. Allah ce wal aqrabina, da kuma yan uwa makusanta, kanan babanka, wan babanka, kananka ko wanka ko dan uwanka kaza, yan uwa waɗanda suke makusanta su ne al aqrabin.
Allah ce wal yatama, sannan kuma da marayi. Ka kare da mahaifa, ka kare da yan uwa makusanta, sai ka koma kuma ɓangaren marayi waɗanda mahaifansu suka mutu suka bar su suna yara, a kula da su, a ba su irin haƙƙoƙin da masu uwaye ake ba su. Ku kula da su waɗannan suke marayi. Allah ce wal masakini, da kuma miskinai mabukata waɗanda ba sa da su ma, in Allah ya baka dukiya ka kula da su, ka taimaka musu. Allah ce wabni sabili, da waɗanda suke taman hanya, yan tafarki, waɗanda dukiyarsu ta ƙare sama hanya ko suka haɗu da jarrabawa sama hanya. Allah maɗaukin sarki shi ma yake cewa in kuna da hali ku taimaka musu. Wani ya zo ya ce yana buƙatar taimako, kakka dibi suturar shi. Haka Allah maɗaukin sarki ce wabni sabil, wanda ke sama hanya. Ba mamaki wani ya kwaso dukiyarsa ya haɗu da 'yan hoci suka amshe mishi, mai kuɗi ne, amma za ka gan shi da wata riga da kai baka da irin ta ma, ko rigar shi ta hitaka, ko ya zo ma cikin mota yana neman taimako. Wannan duka abin da ake so ku tsarkake niyya ku ba da. Dan kaga wani mai kuɗi yana neman taimako, a taimaka masa, ba ku san halin da ya shiga cikinsa ba. Ko mutumin da aka yi mishi alkawali aka ce ya zo gari kaza ga kaza da zai samu, kuma ya zo bai samu ba, kaga sai ya nemi taimako. To Allah ya ce wabni sabili, da masu neman taimako waɗanda suke sama hanya, su ma ku taimaka musu idan kuna da hali. Allah yake cewa wa ma taf'alu min khairin, babu wani abu da za ku aikata na alkhairi, karancinsa ko girmansa, fa inna Allah bihi alim, face sai Allah dangane da wannan bihi, dangane da wannan damiri yana komawa ne da aikin da kuka yi na alkhairi. Face Allah sai ya san wannan abin da kuka aikata na alkhairi komi karancinsa. Fa inna Allah bihi alim, lalle Allah maɗaukaki masani ne dangane da abin da kuka aikata a cikin ayyukanku na alkhairi. Sai yake cewa
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Na'am.
قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah yake cewa kutiba alaikumul qital, an wajabta muku yin yaƙi, wa huwa kurhun lakum, alhali ku kuna kyamar hakan. Muka ce duk inda ka ga kutiba a cikin Alkur'ani ko a cikin sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana nufin wajabci, ko kataba ko kutiba. Can Allah maɗaukin sarki da muka ayoyin da muka wuce baya yake cewa kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum, ai an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabtar da shi zuwa ga mutanen da suka gabace ku. Haka a wani wuri da Allah ke cewa kataba ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta ma kansa. Kaji Ubangiji da kansa yake cewa ya wajabta ma kansa da rahama tare da shi. To a nan Allah ke cewa kutiba alaikumul qital, an wajabta yin yaƙi gare ku, amma sai dai wa huwa kurhun lakum, ku kuna kyamarsa. Dalilin me yasa kuke kyamarsa? Saboda akwai mutuwa, akwai mi, akwai mutuwa cikin sa. Tunda duk lokacin da aka tai wurin yaƙi sai an samu mi, sai an samu waɗanda suka yi shahada. Amma kuma ku san da cewa shi yaƙin nan ɗaukaka ne zuwa gare ku, ɗaukaka ne mi zuwa gare ku. Sai Allah yake cewa ai wa'asa an takrahu, ai so da yawa za ku wa'asa zai yi sai ku kyamaci wani abu, Wa huwa khairul lakum, alhali alkhairi ne gare ku. Kamar yanzu kyamar zuwa yaƙi da kuke yi, kuma an wajibta shi gare ku, za ku iya kyamar abin da yake alkhairi ne gare ku ba tare da kun sani ba. Kaga zuwa wurin yaƙi abu ne wanda mutum na kyamarsa, tun da menene za ka so ka haɗu da ɗan adawa, shi ƙoƙari yake ya samu galaba kanka, kai ma kana mi, kana ƙoƙari ka samu galaba kansa, kana ƙoƙarin ka kashe shi ma yana mi, yana ƙoƙarin ya kashe ka. Kuma ga tahiyar babu daɗi, za ku yi tahiya ta wata wani bi da watanni, sati guda, sati 2 saman hanya, kahin ma inda za ku kai inda za a yi yaƙin kun galabaita, kun wahala. Shi kan gashi ma wani yaƙi ne. Kuma za a jarabce ku ga rashin makamai, kuma ga yunwa, kuma a jarabce ku ko lokacin sanyi ko lokacin ruwan sama, ba ku da halin da za ku tsaya ku buga runwa, kashin ruwa za ku sha, ko sanyin hunturu zai jarabce ku, kuma alhali za ku ta wurin yaƙi. To shine Allah yake cewa kuna kyamar tahiya wurin yaƙi, alhali kuna kyamar mutuwa ne. An farlanta shi yaƙin nan zuwa gare ku. Sai Allah yake cewa wa asa an takrahu shay'a, zai yiwu ku kyamaci abu, wa huwa khairul lakum, kuma alkhairi ne gare ku. Yaƙin nan da ba kwa so ku shi, mutuwan nan da ba kwa so ku yi ta, alkhairi ne, saboda in kun tai yaƙi dan ɗaukar karmar Allah, za a samu waɗanda suka yi shahada. Kuma shahadan nan tabbat Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cewa waɗanda suka tai wurin yaƙi suka yi shahada masu tantagaryar imani, aljanna kai tsaye za su wucewa. Kaga menene? Alkhairi ne gare ku, ku kuma kuna mi, kuna kyamatan mutuwan nan. Kuma wannan kuma cikin yaƙin nan da za ku tai, za ku samu izza, za ku samu mi ɗaukaka, za ku samu mi ɗaukaka, saboda an gallaza muku, an cutar da ku, an kore ku daga cikin gidajenku. Amma in kuka gwarza da waɗanda suke kafirai suka ɗanɗana wahala, su ma za ka ga sun yi sassauci ko sun karaya, ko ma za su daina abin da suke muku na izgili da reni da suke muku. Daga cikin yaƙi akwai ɗaukaka. Ana yaƙi ne don a ɗaukaka karmar Allah, don tauhidi, don musulunci ya samu ɗaukaka. Kuma ana yaƙi ne don a kare kai daga cutawar da waɗanda ba musulmai ke ma musulmai ba, don a kare kai ko a hidda wannan reni da waɗanda suke ba musulmai ba suke ma musulmai. Ai shi yasa Allah yake cewa fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Abubuwa da yawa ne da za ku rinka kyamar su ko ba ka son su, amma akwai alkhairi da yawa cikin sa. To shine Allah nan yake labarta mana da cewa wannan mutuwa da muke ki akwai shahada cikin ta. Ba a samun shahada sai ni sai an mutu. Shahada irin ta kisa ba a samun shahada sai an mutu. To Allah yake cewa wa asa an takrahu shay'a, zai yiwu da sannu za ku kyamaci wani abu, wa huwa khairul lakum, kuma abin na alkhairi ne gare ku. Ku kyamaci mutuwa wajen ɗaukar karmar Allah alkhairi ne gare ku, saboda za ku samu shahada. Kuma waɗannan mutanen za su suma kwashi kashin, za su kwashi kashin su ga hannu, za su ɗanɗana wahala, su ce lalle masu imani na lalle musulman na da gaske suke yi. Renin da suke muku da izgili da cutawar da suke ma waɗanda suke masu rauni, almustad'afun, masu rauni daga cikin ku, izgilin da suke musu da mata da ake cuta ma, za su suma, za su sare, za su gane cewa su ma ba kan wallasa bace ba. Allah yake cewa wa asa an tuhibbu shay'a, kuma zai yi ku so wani abu, wa huwa sharrun lakum, alhali wannan abun sharri ne gare ku. Dalilin mi? Allah ya ce wallahu ya'lamu, Allah shine ya san ciki da waje, Allah shine yake mafi sani, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku sani ba. So da yawa kaga wani abu ya cutu, kaga wata cutarwa, kaga Allah ya jarabce ka da talauci ko Allah ya jarabce ka da kuɗi, wa huwa khairul lak, alhali alkhairi ne gare ka. Kuma wani abu da kake ta so ka samu, baka da tsammani cewa wannan abin sharri ne gare ka, baka sani ba. Allah madaukakin sarki shine mafi sani. Allah yake cewa yas'alunaka, Allah yake cewa yas'alunaka ani shahril harami, suna tambayar ka dangane da wata wanda yake mai alfarma, qitalin fihi, yin yaƙi cikinsa. Suna tambayar ka ani shahril haram, dangane da wata wanda yake mai alfarma, qitalin fihi, yin yaƙi cikin wannan wata. Muka ce akwai waɗansu watanni guda huɗu waɗanda Allah maɗaukin sarki ya haramta yin yaƙi cikinsu. Muna so mu samu ɗaya daga cikin mutane wanda zai bayyana mana waɗannan watanni guda huɗu, wata guda huɗu. Shekaran jiya mun yi bayani kansu, jiya ma mun ambace su. Wata ne guda huɗu waɗanda Allah ya haramta a yaƙi cikinsu. Na'am. Eh, akwai Rajab, Akwai Zulqa'da, akwai Zulhijj, akwai Muharram. Barakallahu fik, yayi ƙoƙari. Watanni waɗannan guda huɗu su Allah maɗaukin sarki ya haramta a yaƙi cikinsu, sai dai in an tsokani musulmai. In an tsokane ku ya halatta ku yi, amma ku ku kai farmaki haramun ne. Ai shi yasa aka samo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar, wanda yana nan in muka duba Imamu Ibn Jarir at-Tabari, in muka duba cikin tafsirinsa, haka Imamu al-Baihaqi cikin tafsirinsa sun kawo wannan hadisi na Abdullahi dan Umar. Hadisi ne wanda yake sahihi. Mafarin wannan akwai Jund ibn Abdullah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne wanda ya zo daga gare shi, ba daga Abdullahi dan Umar ba, daga Jundu bin Abdullah, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirayo Abu Ubaid ibn Jarrah, sai ya bashi tare da wasu mutane tare da shi, ya aike su cewa su tai su leƙo musu kafirai, su yi musu leƙen asiri, wani hali, wani irin tanadi, wani irin munaƙisa waɗannan da suke kafirai suke aikatawa, mi wani tsare-tsare suke yi, ya je musu leƙen asiri. Aka turawa Abu Ubaidillah ibn Jarrah. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga Abu Ubaidillah ya shiga damuwa. Ba damuwar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sa ba ne hitai wurin yaƙi ko hitai wajen leƙen asiri, a'a, damuwarsa cewa zai barin fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, damuwarsa zai barin Annabi, abubuwan da ake yi gaban Annabi, ayoyi sun sabka, sallah da yake bayan Annabi, yana jin daɗin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau zai tahiya, kuma tahiya ce ta kwana da kwanaki. Annabi sai ya ga damuwa cikin huskarsa. Annabi yana da hikima, bai ce bai zuwa ba dan bai isa ba, saboda sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai Annabi ya tura shi ce ba zai tai ba. Damuwarsa shine zai barin Annabi, zai barin gaban Annabi. Annabi da ya ga haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya dawo. Sai aka tura Abdullah, aka gama shi da wasu mutane, malamai suke cewa kamar mutum 8 zuwa 9 aka gama shi da shi, aka ce su tai su leƙo ba su leƙo irin abin da kafirai suke tanadi, leƙen asiri dai. Aka tura shi, aka gama shi da wasu mutane su tai tare da shi, wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya rubuta mishi wata takarda, yake cewa kashi karanta abin da ke ciki sai ya kai can cikin daji an yi tahiya, sannan shi buɗe shi karanta ma mutanen da yake tare da su. Yanzu da aka zo cikin daji sai ya buɗe ya karanta, yake cewa kun ji, kun ji aiken da Annabi ya mana, za mu je ne wuri kaza mu leƙo asiri na irin abin da kafirai suke kulla ma musulunci, wani irin tanadi suke yi, ko za su kama addini farmaki, ko komi suke kulla ma addini, za mu je. Amma Annabi ya ba da zaɓi, wani ko ɗaya daga cikin ku wanda ya ga ba zai iya taya ba, to an ba shi dama yana ya koma sa, ya koma gida in mutum ya ga yana da uzuri, tunda su ba a faɗa musu ma inda za a ba. Kashi yadda sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai an tura su su ta taya, ina za a ba sani ba. Daga ƙarshe an samu mutum biyu waɗanda suka komo gida saboda su ma suna da uzuri, tunda Annabi ya ba su zaɓi. Yanzu suna sama hanya, yanzu sai suka haɗu da wata tawaga ta waɗansu kafirai wanda ke jagorancin shine Ibnu Hadrami, ana kiran shi Ibnu Hadrami. Yanzu da sahabbai suka gansu sai suka yi musu kwantan ɓauna. Ana nan ana nan sai sahabbai suka kai musu hari, suka kai musu hari. Hatta shi wannan jagoran Ibnu Hadrami aka kashe shi a wannan yaƙi. Suka yi musu kwantan ɓauna, duk suka kashe su, suka kama wasu daga cikinsu a matsayin bayi. To yanzu sai aka ci rashin sa'a, aka yi ni aka ci rashin sa'a. Su a zatansu ana 30 ne ga Jumada Thani, 30 ne ga Jumada Thani. Ba su san cewa wannan Jumada Thani ba ya mutu 30 ba ɗai. Ya mutu mi? Tunda mun san da ka'ida ta watanni na addini suna mutuwa 30 ba ɗai ko mi ko 30, wani ya mutu 30, wani ya mutu 30 ba ɗai. To sai aka samu wannan Jumada Thani ya mutu a 29, kenan a ran nan ana ɗaya gami Ana 1 ga watan Rajab. Shi kuma watan Rajab haramun ne musulmai su yaƙi cikinsa. Kun gane ko? Haramun ne musulmai su yaƙi cikinsa, haramun ne su kai farmaki. Su kuma waɗannan sahabban su suka kai mai, su suka kai mami, su suka kai ma waɗancan kafiran farmaki. An gane ko? Su suka yi mi, su suka kai farmaki, su suka tsokale su. Su kuma a zatansu cewa yau 30 ne daidai ga watan Jumada Thani, ashe wata ya mutu 1 ne ga watan Rajab ba tare da sun sani ba. To yanzu wannan abin da suka yi, suka kai musu farmaki, yanzu sai abin ya koma tsegumi. Dama kafirai abin da suke so ya samu, sai suka ce kenan addinin ma yaudara ce. Sun ce ubangijinsu ya hana musu kai farmaki cikin waɗannan watanni masu alfarma, ya hana musu su yi yaƙi su kai farmaki cikin Rajab, ya hana musu su kai farmaki cikin duka daga cikin watannin da aka hana a kai farmaki, watannin da ake kira al-asharul hurum, wata guda huɗu da Allah madauki sarki sanya su zamanto mai alfarma. Sai suka ce kenan wannan makirci ne, sharri ne, addinin nasu ma ƙarya yake yi, bal ma Ubangiji da ya ce kada a yaƙi cikin wannan watanni yaudara ce. Labari ya kai, an kai ta yadawa, saboda ai labari ya kai cewa an kashe wannan, kuma musulmai ne daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai sun ce ai Annabi ya tura su su kai farmaki su kashe waɗannan bayan Allah. Kaga abin da dama makiyanka yake so ya samu, yayi ya samu wani kuskure naka. Yanzu ga Annabi ya ce an haramta musu su kai farmaki, kuma yanzu ga sai suka ce ga annabin ya kai farmaki cikin wannan lokaci. Aka yi ta yada sharri, kafirai suka samu mi abin da za su suka addini ciki. An gane ko? Suka samu abin da za su suka addini ciki. Tunda dama mutumin da yake maƙiyi, mutumin da yake maƙiyinka ko mutumin da yake dan adawaka, me yake so ya gane? Ya samu wani laihi naka ko wani kuskure naka, yayi mi, ya yada. In a ce daidai kake yi dubbai, in a ce alkhairi kake yi bila adadin, to yanzu menene kuskuren ka guda ake so ka yi, ko wani abu ake so ka ga kayi na kuskure ko wasu abubuwa a ta aimi a yada a bata ma suna. To haka so kai ta yi cikin al'umma. Suka ce ai Annabi yaudara yake yi, Annabi ya zo da makirci, addinin ma ba addinin gaskiya ba ne ba. Dan mi? Dan masu ƙoƙarin musulunta, masu ƙoƙarin furta kalmar shahada, sai su mi, sai su gane cewa kenan addinin ma na gaskiya ne, dan a kange su daga hanyar Allah. Wanda wannan sunna ce daga cikin sunnonin mutane waɗanda suke mutanen da ba sa da aƙida ko mutanen da ba mutanen kirki ba, masu mi, masu neman yan uwansu da sharri, wanda kana samu hatta cikin al'ummanmu, hatta mi, hatta cikin al'ummanmu. Kai mi ake so laihinka, musamman kuma a ce mutumin da ke kiyaye gaskiya. Shi yasa ai mutane ke cewa akwai wasu mutane guda biyu waɗanda ko su uku waɗanda ake so a ga laihinsu. In sun kai laihi, laihinsu ya yi kambamuwa, an yaɗa shi. Na farko akwai malamai. Malami da zai yi wani kuskure ko shi wani laihi, to ina ji duk cikin al'umma wannan laifin har wata ƙasa sai ka ji shi an yada shi. A samu wani malami Allah ya jarabce shi, a samu ya yi wata ma'amala da wata yarinya har ya mata juna biyu, Allah shi kiyaye. To in ba ya hankali ba, duk duniya, ba wai cikin ƙasar ba kadai, ba wai cikin garin ba, ba cikin anguwar ba, duk cikin garin sai ya yadu, cikin ƙasa, cikin duniya ma sai ka ta ganin waɗannan abubuwa. Nan gari kaza an samu wani malami ya yi ma wata yarinya ciki. Shin matan ba a yi musu cikuna ne? Ba ana musu cikuna ba? Mutum nawa ake samu sun yi ma yara, sun yi ma 'yan mata ciki bila adadi, ba sa kirguwa. To yanzu an samu wani malami ya yi, zai yadu. Wani malami ya wani kuskure, shi ba masumi ba ne ba, to za ka iska abin za a yada shi ta hanyar ko sadarwa ko wani ɓangare ko wani nau'i dai na yada sharri, za a ta yada wannan abubuwa. Ba a zaton cewa wannan a mishi addu'a Allah shirye da shi, duk da yake ya mummunan abu. Da mutumin da yake mai mulki, mai mulki yana yin wani kuskure, yana yin wani abubuwa, za ka iske an yada waɗannan abubuwa. To har sai ma ya zamanto musamman daga cikin malamai ba abin da ake nema illa a gano kuskuren mutum, wai ina ne mutum ya yi kuskure. Na taɓa ba mu labari lokacin muna matasa, Duk da dai alhamdulillah ko yanzu matashi ne ni, ba tsoho ne ba. Muna samari haka ƙwarai dai, irin muna da ɗaki irin da ake zama cikin 'yan samari haka, a zamna cikin ɗaki dai. Za ka iske mutum ya taso cikin gida ko cikin anguwa, za ka iske ana samun group, a ce kamar mutum biyar ko mutum uku ko mutum biyu, ko da kai da wani abokinka kuke kwana cikin ɗaki guda. Ko almajiranci mutum ke yi ko wasu abubuwa ke yi, za ka iske dai da wahala ka samu mutum shi ɗaya ne cikin ɗakin shi. To akwai wani ɗaki da muke da, ɗakin cikin gidanmu ne yake. To wata rana an yi kufir ne da dare, an ɗauke wuta. Yau sai ina so in sanya turare, irin turaren da ake na wuta na cinciya, in sanya turare cikin ɗakin da nake ciki. Yanzu babu ashana da zan kunna, sai ni tsinki ga wasu samari can suna shayi, sun aza wuta, sai ni zo ni kunno wannan turaren. Da dare ne ni kunno shi da hannuna, na taho, ina bisa hanya zan zo ɗaki. To yanzu akwai ɗaya daga cikin abokanmu wanda mun taso tare da su. Ni ina tahiya sai da ga mutum ya rugo da gudu ya cafke hannuna haka, sai ya yi haka, sai ya maida. Sai ni ce, "Lahiyawa ne?" Sai yake cewa ya aza taba ta, ya aza taba ta ni kunno nake sha. Kuma kun san abin mamakin, shi taba yake sha. Ni ce, "To kai yanzu in taba ce ni kunna, ai kamata ya yi ka yi mini nasiha, ka ce in ji tsoron Allah. Kuma in ma na sha, tun da kai kana sha, menene laifi?" To yanzu menene ni ne yake so in shiga taba ga hannuna, shi mi shi tai shi yada, shi ce ai wani ashe mashayin taba ne, kuma shi yana shan tabar. To duka irin waɗannan abubuwa abubuwa ne da suke faruwa cikin al'umma. Duk mutumin da ya sanya wata riga ta malamtaka ko ya sanya riga ta ɗalibtaka, to sai mutum ya zamanto mai haƙuri, saboda al'umma wasu ƙoƙari ma za su yi su yi ma sharri, ko ƙoƙari za a yi a binciki. Za ka iska wani karatu kake yi, shi yanzu karatun da kake yi saurara shi ne zai yi, ba wai don shi fahimci ayoyin da kake fassara ba, ba don shi fahimci da'awarka ba. Ina ne ka yi kuskure? Ina ne ka yi kuskure? To kuma manzon tsira sallallahu alaihi wasallam sai da yayi muna kashedi. Hadisin Anas dan Malik wanda yana nan cikin Sahih Tirmizi, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu bani adam khata'un, dukkanin ɗayan adam masu yin kuskure ne. Sai ce wa khairul khata'ina tawwabun, mafifita masu yin kuskure daga cikin ɗayan adam su ne waɗanda in sun yi kuskure sai su tuba. To abin da al'umma galibi ba sa ganewa, wai malami ya yi kuskure. To wani ba ma kuskure ne ba, wani menene? Sharri ne da ƙiyayya da hasada. Duk wanda Allah ya mishi ɗaukaka kowace iri ce, sai ka samu akwai makiya, wasu ma tare da kai suke, wasu ma za ka samu ɗalibanka ne, wasu ma za ka samu daga cikin malamai ko naka ko wasu na waje. Ba za ka rasa irin waɗannan ba. To komi kake yi, ko wani gadon abu kake yi, ba sai ɓangaren malamta ba, duk abin da Allah ya ma wata ni'ima wadda kai kana ganin bata taka ta karya ba, wallahi sai ka samu makiya. Duk abin da kake yi, shi yasa suke cewa ko sana'a kake yi, rungumi sana'arka. Duk abin da kake yi, rungumi. Akwai wani wannan abin da kake yana nan ya kyashi mishi. Akwai wani bawan Allah da yake gadin makabarta. Lokacin nan in mun zo muka gan shi, har tsoron shi muke yi. Ka san mutumin da tunda cikin makabarta yake kwana, in mun ga gane shi sai mu ta ganin kamar ma ga mutuwa nan ta zo tare, ba ma mu son. Kuma tebur gare shi yana dan saida, to haƙƙa masa sayan abi ne muke yi, yana sai da rake da abubuwan shingom. To haƙƙa masa sayan abu sai mu gani kamar daga cikin kabari ya hiddo shi, kamar kyamar shi ake yi. Tunda cikin makabarta za gan shi ya zo ya kwanta yana ayyukan cikin makabarta, sai muna ta ganin wannan, sai muka ta sauwarantawa cewa wani in ya bar duniya ba za ka taɓa samun wanda zai amsa wannan gadon makabartar ba. Yanzu ba mamaki wata ran na kai ziyara cikin wannan garin, sai ina tambayar mutunan, sai aka ce ai Allah ya karɓi rayuwarsa. Ce subhanallah. Sai ni ce to ya aka yi an samu wanda zai gadin wurin nashi? Sai aka ce mini ai har gidan sarki aka zo wajen shari'a, mutanen da suka yi to suna son gadin wurin. Sai da aka ta gidan alkali. Mu muna ganin cewa ba wani abu ne ba, wannan abin da yake yi na sana'ar da yake yi, babu mutunan da zai zuwa shi gadin wannan wuri. Ashe yanzu dan shi ya ce shi zai gadon shi. Aka samu wani mutum ya ce a'a, ai abin ba gado ba ne ba, shi ma sai yayi.
Sai da aka samu wajen mutum huɗu waɗanda suka ce su za su gadin wannan makabartar. Ashe akwai wasu 'yan kwababba da ake samu, akwai wasu 'yan kwababba da merkin garin yake huddawa ake ba mutanen, ake ba shi. Akwai wasu 'yan abubuwa da yake samowa cikin wurin. Ashe wai waɗannan abubuwan da ake samu shine su kuma sun ga gani cewa ashe mu muna ganin cewa ba a samun wanda zai kula da wannan aiki, sai ya zamanto makabartar bata da komi. To ai sai gashi ashe har gidan alkali aka zo justice wajen yin shari'a dangane da kan a samu wanda zai gadan, wanda zai zama yayi wannan aikin nasa. To shi yasa duk abin da kake yi ka riƙe abin da gaske. Kai kana ganin abun ba bakin komi ne ba, ba wani abu ne ba, wallahi wani nan na nan na ne ma, kuma wani na nan na ma kyashin wannan abun. Kowane ɓangare ne, in sana'a ce, in malamta ce, in ɗalibtaka ce, wani na nan sharri zai iya zo ya kulla ma ko shi yaɗa ma wani abun da ba gaskiya ba. To sai mi ana nan ana nan, waɗannan mutanen sai suka yaɗa sharri na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga Annabi ya kai hari, ya kashe waɗannan bayan Allah, ya kama na kamawa cikin waɗannan mutanen, alhali kuma ya ce Allah ya haramta mishi yin yaƙi cikin waɗannan watanni. To shine Allah maɗaukin sarki sai yake cewa yas'alunaka an shahril harami qitalin fi, suna tambayar ka dangane da yaƙi cikin waɗannan watanni masu alfarma. Menene hukuncin yaƙi a ciki? Allah maɗaukin sarki yake cewa kul, ka ce da su, qitalun fihi kabir, yin yaƙi a cikin waɗannan watanni abu ne mai girma wurin Allah. Allah ya haramta ai yaƙi cikin su, ya haramta ku kai yaƙi cikin su. Amma kada ku manta Allah ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Waɗanda suka tsallake iyaka akan ku, kuma ku tsallake iyaka daidai gwargwadon yadda suka tsallake muku iyaka. Duk da an ce ka ku yaƙi cikin su, amma kada ku bari su kawo muku hari ku ku ƙyale su. To yanzu da su Allah madaukin sarki yake cewa ka ce da su yin yaƙi a cikin waɗannan watanni abu ne mai girma. Amma sai Allah yake cewa ku sani duk da abu ne mai girma, wasaddun an sabilillahi, ku kange mutane daga hanyar Allah, ku kange mutane daga hanyar Allah, ma'ana ku kafirai ku kange masu imani kas su shiga cikin addini, ku azabtar da su, ku kange su na ƙin shiga cikin musulunci. Wa kufrun bihi, da kafirci a cikin waɗannan watanni ƙin. Wa kufurun bihi, da kafirci cikin waɗannan watanni. Wal masjidil harami, da kuma ku hana ma musulmai zuwa ɗakin Allah wajen yin ibada. Shine ma'anar wa masjidul haram, ma'ana musulmai su zo za su ce za su taya su yi aikin hajji ko umara, ku kafirai ku hana musu shiga, kamar yadda kuka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo zai aikin haji, ya zo zai yin umara, kuka hana mishi shiga cikin Makka. Wa ikhraju ahlihi minhu, da kuma ku hitar da mutanen da suke cikin Makka, ku kore su minhu daga cikin garinsu, waɗanda kun ka fidda har suka hijira, wasu ka je Habasha, wasu ka koma Madina. Allah ya ce akbaru inda Allah, shi yahi girma wurin Allah. Wai Allah martani ne yake maida musu, wai ba wai dan an kai yaƙi ba, yin yaƙi a cikin waɗannan watanni da waɗannan sahabbai suka yi kuskure suka yi, abin da ya fi shi girma shine kafirci cikin wannan watanni, yaƙin da kuke yi ku hana ma musulmai musulunta, hana ma Annabi da kuka yi da sauran musulmai yin shigowa cikin Makka don su yi ɗawafi. To wannan abin shi ya yi girma wurin Allah sama da wancan abin da waɗancan sahabbai suka yi na kuskure na sun yi yaƙi cikin waɗannan watanni da Allah ya haramta a yaƙi a cikinsu. Wannan laifuffukan ku su suka yi girma. Abin da ya kamata ko hana ma musulmai shiga cikin Makka dan su yi aikin, dan su yi dawafi, ko hana musu shiga, kuma sannan kun kore su daga garin su, suna da gari da gidaje da iyali cikin garin, kuka kore su, kuka hidda su daga gari har suka hijira. Kuka kange masu imani kas su yi imani, kuka hana musu yin imani, har kuka ta'azabtar da daga cikin waɗanda suka yi imani, irin su Bilal, irin su Ammar, waɗanda aka ta'azabtar da su ta sanadiyar imanin da suka yi. Ai wannan abin shi ya yi girma wurin Allah sama da wancan yaƙin da waɗancan sahabbai suka yi kuskure. Su kuskure ne suka yi, ku kuma da ganganci kuka yi. Wai shine ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ka ce da su yin yaƙi a cikin wannan wata abu ne mai girma, amma wasaddun an sabilillahi, kan gadda mutane daga hanyar Allah, wa kufrun bihi, da yin kafirci a cikin waɗannan watanni, wal masjidil harami, da hana ma musulmai shiga cikin ɗakin Allah don su yi bauta, wa ikhraju ahlihi, da fitar da mutanen garin, mutanen Makka, ku fitar da su daga garin su don sun yi imani, minhu, daga wannan garin, akbaru inda Allah, shi yahi girma wurin Allah, shi yahi laihi, shi yahi tsananin laihi. Allah madaukakin sarki yake cewa Wal fitnatu akbaru min al qatl. Ai kafirci shi yahi girma saman mutuwa, saman yaƙi. Kafirci nan, alfitna ana nufin kafirci. Kafirci, shirka ita ta fi girma sama da yaƙi. Allah yake cewa wala yazaluna, su kafirai maƙiya Allah ba za su gushe ba, yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun fitar da ku daga cikin addininku. Kafirai ba za su gushe ba insha Allah, yuqatilunakum, suna yaƙar ku. Yaƙi daban-daban ne, akwai yaƙi na takobi, akwai yaƙi na baki, akwai yaƙi na tunani. Za su yaƙakku ta takobi, ta makamai. In sun kaga cewa ba za ku yi ridda ba, ba za ku bar addini ba, za su yaƙe ku ta hanyar tunani, su kawo muku wasu abubuwa waɗanda za su yaƙar ku ta fikira, a kawo muku wasu salulin ne, a kawo musu wasu abubuwa na ci gaba wanda in ba wanda Allah ya magam da katar ba sai shi koma kafirci ta sanadiyar waɗannan abubuwa. Shine Allah yake cewa su kafirai wala yazaluna, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun hidda ku daga cikin addinin ku wallahi, in istata'u, idan suka samu dama. In kafiri ya samu dama sai ya yi ƙoƙari ya fidda ka daga cikin musuluncin da kake gani ta hanyar yaƙi. In ya gabe ci nasara ba ta hanyar yaƙi, sai shi koma ta wani ɓangare, ta wani salo daban, sai sun fitar da ku cikin addini. Allah yake cewa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda yayi ridda ya bar addinin sa, fa ya mutu, wa huwa kafirun, alhali yana ya mutu akan kafircin nan, Allah ce fa ulaika habitat a'maluhu, waɗannan su ne waɗanda Allah zai lalata ayyukansu fi duniya wal akhirah, a nan duniya da kuma lahira. Allah ce wa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abuta shiga wuta, waɗanda suka mutu akan kafirci. Allah ce kuma hum fiha khalidun, in sun shiga wutar ba a tsammanin cewa akwai ranar da za su wuto, suna masu dawwama cikin ta har abada. Saboda akwai daga cikin bayan Allah waɗanda za su shiga wuta, daga baya Allah shi fiddo su ya kai su aljanna. To su waɗannan har abada suna cikin wuta dindindin. Nan abin da take nuna mana shine in kafirai suka samu dama za su yi ridtar da ku ta kowace hanya. Sai Allah ya ce kuma duk wanda ya yi ridda, da yana musulmi ya koma kafiri, ya yi ridda ya bar addininsa, sannan kuma bai dawo ba, fa ya mutu, sai ya mutu akan wannan kafircin, akan wannan addinin, bai dawo bai tuba. Allah ce fa'ula'ika habitat a'maluhu, waɗannan Allah ya rusa ayyukansu. To a wannan wuri fa akwai maganganu da yawa da malamai suka yi. Wai mutunan da yake musulmi sai ya yi ridda ya koma kahiri, Allah ya ba mu labarin cewa Allah ya rushe aikin shi. Malamai sun kai maganganu, shin yanzu in ya dawo aikin shi da ya yi da musulmi ne, da yana musulmi, ya yi sadaka, ya gina masallatai, ya je aikin haji, ya yi ayyuka alkhairi, yanzu sai ya hwada cikin sharri, ya hwada cikin jarabtawa, har ya yi ridda, ya ce kai shi ya bar ma musuluncin yau, ya koma wani addini can daban. To kaga Allah ya tabbatar mana da cewa an rushe aikin shi da ya yi gaba ɗaya, aiki ya lalace. To yanzu sai ya dawo kuma ya gane cewa lalle fa babu addinin da yake addinin gaskiya kan musuluncin nan. Ya leƙa ya gano wancan addini fa sharri ne, babu gaskiya cikinsa. Yanzu sai ya dawo ya komo musulmi. Shin yanzu ayyukan da ya yi na baya, sallar da ya yi da azumin da ya yi da hajjin da ya yi da masallacin da ya gina, shin za su dawo waɗannan ayyuka ko su ma sun lalace? Wannan shine maganganun da malamai suka yi, wanda insha Allah gobe za mu ƙara maimaitawa saboda ƙurewar lokaci, mu samu dalili da tunda malamai sun yi saɓani ne. In muka duba hatta tsakanin Shafi'iyya da Malikiya, akwai Malikiya suna ganin cewa kaza ne, yan Shafi'iyya su kuma suna ganin kaza ne, kuma kowane sai zo da dalilai. Gobe za mu zo da dalilan da suka kawo ɓangare kaza da ɓangare kaza saboda ƙurewar lokaci. Insha Allah nan za mu dakata. Abin da muka karanta na daidai, Allah madaukin sarki shi amfani mu da shi. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta muna. Allah ka biya muna bukatocin mu na alkhairi. Allah ka nuna muna gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon aiki da ita, ka nuna mana kuma ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata. Allah ka biya muna bukatocin mu na alkhairi, ka gafarta muna zunubanmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.